Masu sauraronmu, barka da warhaka, barka da ƙara kasancewa da ku a wannan lokaci. Za mu kawo muku halin da ake ciki a zaɓen da ake gudanarwa a yau ɗin nan a ƙasar Chadi, bayan wato gwamnatin riƙon ƙwarya da Mahamat Idris Deby Itno ya yi na shekaru 3. A yau dai an fara kaɗa ƙuri'a a zaɓen shugaban ƙasar na Chadi, sai ku biyo mu ku ji halin da ake ciki. Kafin nan, idan wannan shine farkon zuwanka wannan tasha tamu, muna roƙonka ka danna mana subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa, domin hakan shi zai baka damar samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Haka zalika ka danna alamar like, domin hakan yana ƙarfafa mana gwiwa wajen shiga lungu da saƙo domin kawo muku sahihan labarai. Mun gode. To ga cikakken rahoton. An fara kaɗa ƙuri'a a zaɓen shugaban ƙasar Chadi, wani babban mataki da zai kawo ƙarshen gwamnatin riƙon ƙwarya ta ƙasar wadda ta kwashe kusan shekaru 3. An dai samu jinkiri wajen fara kaɗa ƙuri'a, inda a wasu wuraren aka buɗe rumfunan zaɓe sa'a ɗaya bayan lokacin da aka tsara. Shugaban riƙon ƙwarya Mahamat Idris Deby Itno ya kaɗa tasa ƙuri'ar a N'Djamena, babban birnin ƙasar na ƙasar Chadi. Ya ce yana alfahari da cika alkawarinsa na mutunta wa'adin zaɓukan da za su tabbatar da an dawo da bin kundin tsarin mulkin ƙasar sau da ƙafa. Ya ƙara da cewa ya rage ga al'ummar ƙasar Chadi su kaɗa ƙuri'a kuma su zaɓi shugabansu da suka ga ya dace. Masu jefa ƙuri'a miliyan 8 ne ke zaɓen shugaban ƙasar, ɗaya daga cikin 'yan takara 10 da suka haɗa da shugaban soji Mahamat Deby da Firaminista Succès Masra. An sa ran samun sakamakon farko na zaɓen ne a ranar 21 ga watan Mayu, amma za a iya zuwa zagaye na biyu a watan Yuni idan har ba a samu wanda ya samu cikakkiyar nasara ba a zagayen farko na zaɓen. To muna fata Allah Maɗaukakin Sarki ya sa al'ummar ƙasar Chadi su zaɓi shugaba wanda ya dace, kuma muna fata tare da addu'a Allah Maɗaukakin Sarki ya zaɓa musu shugaba wanda ya kasance shine mafi alkhairi, wanda kuma zai kula da dukkanin al'ummomin ƙasar. Haka zalika za ku cewa an ɗora laifin gobarar da ta faru a birnin Johannesburg kan gwamnati. Wani bincike da aka gudanar kan wata gobara da ta kashe akalla mutane 77 a birnin Johannesburg na ƙasar Afirka ta Kudu a shekarar da ta gabata, ya ɗora alhakin lamarin kan rashin kula da hukumomin ƙasar. Binciken ya yi ƙarin haske kan ƙungiyoyin 'yan daba da suka ƙwace gine-ginen jama'a da aka yi watsi da su domin yin hayarsu ba bisa ƙa'ida ba a yankin Marshalltown. Gobarar ta watan Agusta ta tashi ne a wata gunduma da ta yi ƙaurin suna wajen harbin bindiga da kisan kai da safarar mutane da kuma hada-hadar miyagun ƙwayoyi. Bayan shafe watanni ana gudanar da bincike, kwamitin bincike kan gobarar ya ce da a ce an ɗauki matakan kariya da suka kamata a lokacin da an ceto rayuka da dama. Wani wanda ake zargi ya amsa cewa ya kunna wuta don jefar da wani wanda ya kashe. An kuma zargi jami'in kashe gobara da yin jinkiri wajen kai agaji a lokacin da wutar ta tashi. To muna fata Allah Maɗaukakin Sarki ya ji kan musulmai. To masu sauraron mu, wannan shine gamayya kuma cikakken rahoton da muke tafi da shi a wannan lokaci. Fatan mu da burin mu shine Allah Maɗaukakin Sarki ya kawo mana ɗauki ya kuma ƙara ƙara kiyaye gaba. Zaɓen da ake gudanarwa a ƙasar Chadi, fatan mu Allah Maɗaukakin Sarki ya sa a yi lafiya a gama lafiya, kuma muna fata Allah Maɗaukakin Sarki ya zaɓa musu shugaba na gari wanda zai zama alkhairi ga ƙasar da kuma al'ummar ƙasar gaba ɗaya. Mun gode da ziyartar wannan tasha tamu mai albarka. Bisalam.